In ku suka sami saɓani, suka sakandanta, suka yi abin da suka ga dama, Allah ya muku izini ku takura su. An abincin take a kawo mata mai daɗi, sai a kare a rage, a kawo mata karɓa a jika. In tufafi ne, a kawo mata karɓa a jika, abinci a kawo mata karɓa a jika. In ta ƙi, a ƙaurace mata a shimfiɗa. In ta ƙi, a sa hannun riga a doke ta. Ba wai duka na kutufo ko naushi ba, a'a, hannun riga kawai zai ɗaka haka shikenan. Daman zuciyar a hannun Allah take, sai ya gyara ta, tunda doka mutum ya bi. To sai Annabi alaihi ya ce ku sani mata a gurinku kamar ribatattun yaƙi suke. Ribataccen yaƙi aka ciwo shi, yana ganin garinsu bai isa koma ba, haka zai zauna. Haka ita ma iyayenta suka wanko ta, suka tattaro ta, suka kawo shatar da arziki, suka batta a gurinka. In kaga ta je gurinsu sai da izininka, duk abin da ya taso sai da izininka. Annabi alaihi salam ya ce to kun karɓo su da amanar Allah, kun kuma halitta su ku ji daɗi da su da kalmar Allah. To ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, ku dinga wasiceceniya a cikin sha'anin mata da alheri. Sannan yana gaya mana su mata an halicce su da ƙashin haƙarƙari, shi kuma a kantare ke mafi yawa na sama can ya fi kantarewa, wanda duk zai zauna da ita ya zauna da ita haka. In ko ya ce ba zai ba, zai miƙa da ita, to karya ƙashin zai, kaga ba zai iya zama da ita, sai ya zama ka gaza kowa kenan. Dan so ake mutum a zama da mata ya zama daidai da kowa. Wanda bai taba aure ba sunansa kafu kowa. Da abin da ya ji an yi wa mai aure sai ce ai shi akwai wanda ya isa ya masa wannan, saboda bai sabon yanka rake ne, bai sani ba. To ran da aka yi masa aure aka yi masa daidai abin da ake kowa ya haƙura, to ran ya zama daidai da kowa. In ku ya gaza ya sake ta, to ya gaza kowa kuma. To mace haka ake mata, a kyautata mata, a yi haƙuri da ita. Kuma duk abin da ta yi maka komin nauyinsa, ka sani ƙaramin aikinta ta yi ba babban ba ne. Eh, shi ne sai ka haƙura. In ka ɗauka babban ne sai ka wahal da kanka. Ai ƙaramin aikinta ne, kai haƙuri haka suke. To sai ka zama mutum kai kuma. Domin khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, haka Annabi alaihi ya faɗa. Fificin ku wanda ya fi a gurin iyali suke jin daɗin zama da shi, suka samu kwanciyar hankali, yake share musu hawaye. To wannan shine mafi alheri gurin Allah subhanahu wataala. Sannan Annabi alaihi ya nuna mana wajen tausayi, kyautatawa abubuwa masu rai. Ce wata rana wata karuwa ta Banu Isra'ila tana tafiya, kishirwa ta kama ta, sai ta ga rijiya ta shiga ta sha ruwa, sai ta ɗaf ta fito, sai ta ga wani kare na lallage yana cin rairayi saboda kishirwa. Sai ta ce irin abin da ya dame ni shi ya damu karen nan. Sai ta shiga rijiya, sai ta cire hufunta, ta ciko da ruwa, sai ta riƙe da baki, ta kama ɗaf ta sai ta juye karen ya sha. Annabi alaihi salam ya ce sai Allah ya bata aljanna. Sai sabai suka ce inna lana fil baha'imi la ajra ya Rasulullah, a ce a cikin abin da yake dabba akwai samun lada? Sai ce fi kulli zati kabidin radibatin ajrun. Duk abin da yake da hanta danya mai rai to akwai lada, ko kadangare in ka zuba ruwa ya sha sai Allah ya baka aljanna a wannan. Saboda haka an ɗora mu akan jin ƙai da rahama. Sannan akwai takaful, taimako na zaman tare, na abin hannu da kuma na ma'ana. Na abin hannu kuɗi, abinci, wani magani, to wannan takaful ne. Na ma'ana kuma shine a ga wani ba daidai yake ba, a ja hankalinsa a ɗora shi ya gyaru, to wannan shi ake buƙata. Amma al'ummar mu ta yanzu ita ma ta kai matsayin hankalinta shine idan ka ga ɗan maƙoci yana wasan da zai faɗo ya karye, in kai masa tsawa to sai a ce ka zama muƙiyin ɗan, ka zama muƙiyin iyayen ɗan, sai a sa ɗan ya kangare dinga ƙinka. To wanda ya zama mai almundahana kuma ya bar ɗan ya faɗo ya karye, in ya je ya dubo shi sai a ce shine masoyi, har sai da ya zo ba sai ma munafiki ne ya bar shi ya karye. Amma sai a ce da ba hankali yanzu sai a ce shine masoyi, wanda ya hana shi ya karyewa shine muƙiyi. Ya kamata mu lura da irin wannan, zo mutane masu hankali ba wawaye ba. Sannan daga cikin rahama ta Annabi alaihi salatu wassalamu shine addinin da ya zo da shi akwai azima, akwai ruksa. Azima shine abin da aka yanke hukunci tun asali, kamar sallah misali, a zahar kaga raka'a huɗu ce, la'asar huɗu ce, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Kamar tafiya ta kama mutum sai aka da shi ruksa, Azahar sai ta dawo biyu, la'asar ta dawo biyu, isha ma ta dawo biyu. Kuma kowace sallah tana da lokaci. Sai aka yi maka afuwa in tafiya ta kama ka, kana iya jam'i suri, ka bar azahar ta tafi har sai ta zo dab da fita, sai ka tsaya kai, kana idarwa la'asar ta shiga sai kai kayi kamar jam'i kai, amma a suran ba jam'i ba ne a haƙiƙa, kowace a lokacin ta, wannan a ƙarshen lokaci, wannan a farko.